Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Ai masarautar tarihi ne, shiri ne dai da ake yi, shiri ne dai da ake yi. Gidan rediyon Dala FM, gidan rediyon Dala FM, mu gaida Yariman birnin Dala, gaishe ka Yariman birnin Dala. Shiri ne tilo ɗaya, ai shiri ne tilo ɗaya. Kaukau duniyan nan mamman, kaukau duniyan nan mamman, kowa fa yana ta yabawa mu gaida Yariman birnin Dala.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin inda Allah an shigo kenan.
Ai ga munan mun bayyana a ciki, muka ce bari mu zo mu miko gaisuwa.
A to barka da zuwa inda Allah. Ina kuma ka baro Malam Hassan ɗin?
Amma Malam Hassan yana can ana ta tiri-tiri.
A ko dai ya tafi makaranta, na san ai Malam Hassan da azama.
Malam Hassan fa gaya maka kawai yake yi.
A inda Allah Malam Hassan da in an yi magana zaka ji ya jawo aya, kai kuma daga zancen goge sai zancen garaya. Aikin ka kenan fa. Ai kaga ai dole mu a ce Malam Hassan.
Allah ya taimake ka, gara ma mu da muke fitowa fili mu muku bayani.
A Malam Hassan ai
Amma Malam Hassan yanzu da ka ga inda yake ranka ya daɗe, da ko sallah yake ba za ka fita wurin ba.
Ban so ka dan dinga kushe mun Malam Hassan, saboda ina jin daɗin wannan ya dinga jawo aya yana fassarawa yana faɗa Allah da manzansa, ina jin daɗin wannan abubuwan.
Shi yasa ranka ya daɗe ake ƙoƙarin kullum a jinka jefa ku cikin wani abu. To ranka ya daɗe yanzu kana
Inda Allah na fi so ka ɗaga murya don ka ji an fara kiran sallah fa ko? Kuma kaga inda lahi kai yanda ka san me har da shedanu. Sai ka daidaici lokacin sallah sai ka zo kai ta tiri-tiri kuma in rasa me kake so ka ce.
Ai shi yasa muke zuwa a daidai kan gaba, saboda muna so ne mu rinka jerawa da ku muna zuwa wannan masallaci. Ranka daidai duk aya da ka ji Malam Hassan na jawo maka, ka taba ganin ya zo lokacin sallah an tafi sallan da shi?
Ai shi a babban masallaci yake sallah ai.
A ranka daɗe, ka san ba yawan jan carbi ko yawan jawo aya shi yake nuna da tsoron Allah ba.
To ai shi kenan dai, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya.
To dama ranka daɗe wata magana ce na zo da ita. Ma iya yi ne ko sai an idar da sallah?
A inda lahi ai gwara a ce ai sallar tukunna, ai sallar dai inda lahi.
Ba ta da yawa ranka daɗe.
A'a mi sallar dai, mi sallar dai.
Allah ya taimaki ɗan gilashi, Allah ya ƙara lafiya. Da fatan an sauka birnin Dala lafiya. Duk da tunda muka shigo garin tun daga Bagurawa, muka yi ta zuba ido ko za mu ga mai girma ɗan gilashi, mu kawo gaisuwa tare da roƙon iri. To sai Allah kuma yau ya sa na ji labarin ai ka sauka, na ce to wallahi da wuri zan zo.
Masha Allah, muna godiya. Wato ka san an ce tafiya mabuɗin ilimi.
Haka yake wannan.
Kuma mu dama fatauci muka sani, fatauci isanmu.
Allah ƙara lafiya.
Idan muka shilla wasu sassan sai a jima ba a je mu ba.
Gaskiya ne wannan.
To amma fa idan Allah ya ba mu muka zo muka dinga bakin arziki, muka dinga kaɓakin arziki, to kowa sai ya san ni'imar Allah ta tabbata gare mu.
Alhamdulillah. To, mai girma ɗan gilashi, ka zo cikin garin birnin Dala, ka bashi da sarki, ka dawo ka tarar babu sarki.
Wallahi tallahi. Ai mun jajanta, mun ji jiki rashin mai martaba.
To.
To amma kuma cikin yardar Ubangiji, mai martaba ya tafi, mai martaba kuma ya babbaya.
Haka.
Saboda duk abin da yake tsakaninka da aminci, to halacci ne.
Alhamdulillah.
Saboda haka insha Allahu mai martaba ya tafi, mai martaba ya dawo in dai da ranmu.
Alhamdulillah. Dama ita wannan gaba nake so a zo na mai girma ɗan gilashi. Wato mai girma ɗan gilashi, idan kana da tarihin garin Bagwarawa, asalin sarautan nan ta birnin Dala ta garin mu ce, mu garin Bagwarawa. Don haka na baro garin Bagwarawa a matsayina na mai unguwar garin Bagwarawa.
Da Allah mai unguwa dakata, ka kai mun shirme kuma muna magana ta hankali zaka zo ka mun shirme, yariman kuma ai mai da shi.
Allah ƙara lafiya.
Kana mai unguwa ba hakimi ba, ba dakaci ba, kuma ka ce zaka zama sarki. To in dai da ranmu ma haba mai unguwa, ya kake mana irin wannan ne?
Tuba nake.
Ko dai baka hayyacinka?
Tuba nake.
Wannan wace irin magana ce?
Tuba nake mai girma ɗan
Na tunanin alheri ka zo za ka saka min da shi sakamakon jaje da kai min na rashin mai martaba, ga yarima zai zama sarki kuma ka zo ka ce wani ɓata gara kake ko bagarawa? To koma menene, in Allah ya yarda yarima shine sarki a birnin nan namu na Dala.
To Allah ya ƙara lafiya.
Kuma yadda na da ƙarfin arziki na in zai ƙare zan ƙara dan mai martaba yarima i zama sarki.
Allah ƙara lafiya.
Saboda haka mai unguwa ni ka daina min irin wannan, ba na son wannan mummunan zancen. Kuma abin da na niyyar yi na fasa, amma a je a ɗau buhun hatsi a je a ci gaba da cin abinci. A je a ɗau hatsi a ci gaba da cin abinci.
Godiya nake, godiya nake, godiya nake.
Irin kutungwilar da aka naɗa ba ma gari mun ji labari ya zo mana, kuma yanzu shine shi ma zai biyo wani kafa. Ina jin ma takalmin nasa a tsinke ike, ya zo yana cewa wani zai zama sarki. A ina zai zama sarki? Sai dai in ba mu da rai ko salsala aka bi ma bai da gadon masarautar birnin Dala.
Allah ya taimaki umma. Ai akwai su Galadima da Makama, kin ga ai shaƙiƙansa ne. Su buɗe su duba domin a cire shakku daga zukatan mutane. Ni na rasa wannan takaddama da ake yi. Gara a je a duba a tabbatar kowa ya fita daga cikin zargi da shakku.
Me waje, ni ma fa shawarar nan take fa kamar na karɓe ta.
To, ga gaskiya da inda take, da za a bi magana ta ai gara ai hakan, kowa ya huta.
Ku za ku tsara mana abin da za mu yi, ko kuma ku kuka san abin da ya dace, ko kuma mu za mu gaya muku abin da za a yi?
Tuba muke umma uwar soro.
Ba ku san duk abin da magabata suka kawo shi ake ɗaura abu akan yadda yake ba?
Tuba muke, tuba muke.
Ba ku ji abin da ake cewa abin da babba ya hango ko yaro ya hau dala da Gwauran Dutse na birnin Dala bai isa ya gano shi ba?
Haka ne, tuba muke.
Ko so kuke ku gaya mana da ka muka karɓe shi, har muke so mu naɗa shi sarauta za mu mishi aure. Kuna nufin da ka muka karɓe shi kenan ko? A'a, haka kuke nufi mana.
Allah ya Allah ya huci zuciyarki.
huci zuciyarki.
Ku ne manya a gidan nan, amma kuma na zaci a ce yau bayan raina ke mai waje da mai soran baki za ku iya ɗora daga inda na tsaya, amma kun zama kamar taron kwaram da akwama. Ke kanki sai luba, ta yaya za a yi wani ya kawo miki shakku akan ɗan da kika haifa jinin jikinki? Ai sai luba ke za ki fara hambare ta.
Haka ne umma, amma dai gidan ne gaba ɗaya an rikice akan wai ba shi bane ba, amma ni tun farkon ganina da shi zuciyata ta aminta ɗana ne.
To yanzu kika yi magana.
Tuba muke umma, a huta da wannan gutsuri tsoma. Ba so muke mu koya muku yanda za ku yi ba, amma a duba al'amarin nan.
Kamar shawara ce ai, tunda al'amarin nan ya zama haka, ai gara duk a kawo ƙarshensa ta hanyar duba wannan al'amari.
Dai ba ku yarda da abin da ba ku yarda da abin da na faɗa ba kenan.
Ba koya miki yanda za ku yi.
Ba ku yarda da abin da na ce ba kenan, mai soran baki kike ƙara dawowa da maganan nan.
Allah ya huci zuciyarki.
Daga yanzu ni umma mai soran baki na rufe wannan shafin maganan cewa a zo a buɗe mazaunin yaro baligi Yarima a ce za a duba shi. Wanda yake ganin bai yadda ba wannan ɗan ba Yarima ba ne ba, to sai ya fito ya zo ya nuna mana hujjarsa da tabbatar da cewa wannan ba shine Yarima ba, sai ya zo ya kawo mana Yariman da yake ganin shine ɗan sarki Okasha.
Hasu Waziri da Galadima da Makaman umma.
Har yanzu mai soran baki kina da ja kenan da maganganuna, to ɗan halakka fasa.
A ranka daɗe, daman wani abu ne wanda yake ta min yawo a cikin rai. Na ji ana ta gutsatsarin maganganu cewa wai ashe Ma'u kake so ka aura?
A'a, inda layi, Ma'u kuma?
To ranka daɗe, na ga abin da duk na cikin gida ne.
A inda layi, ba wannan magana.
To ranka daɗe, ni abin da daman na gani wannan babban tayi da na riga ne maka na magana DJ, kuma sai na ga ranka daɗe an ce kana gurin Ma'u.
Ni fa inda layi wannan da dijan da Ma'u ni fa gaba ɗaya ba a gabana suke ba. Haba inda layi, ya kake bullo da wasu abubuwa ne waɗanda gaba ɗaya sai a rasa ina ka nufa?
Allah ƙara maka lafiya, Allah ya taimake ka ranka daɗe. Mu muna ganin wannan magana ai duk abu guda ɗaya ce, duk ta cikin gida ce ranka daɗe.
Gaskiya ne.
Kuma ranka daɗe a ce wannan magana ko baka san da ita ba ne.
Magana kake fa kana ce min wai zan auri Ma'u. Ka samo maganar mata ka haɗu da maganar wannan, kawai ka ji ana hira kawai ka zo ka ce min wai zan auri Ma'u. Haba inda layi, ya kake yin haka ne?
To ai daman ni ranka daɗe abin ne sai na ji shi wani bambaran kwai. Na ga dai dijen nan.
To wannan maganar gaba ɗaya babu ita inda layi, babu ita.
Ai daman ranka daɗe ni na san ba lalle ka yadda ba. Ka duba dai babban tayi irin DJ a ce wai ka aje DJ ka tafi gurin Ma'u. Ni tun a nan na san abin ba mai yiwuwa ba ne ranka daɗe.
A gaskiya dama wannan abu ni gaba ɗayansu ma kada ma ka ce wani dije ko Ma'u ko wace tafi ko wace tafi, ni ban ma ga wani bambanci da suke da shi ba balle har in ce wancan tafi wancan, ni gaba ɗaya ma ba su mun ba.
A ranka daɗe da lalle baka san DJ ba, amma a mana izini a kawo DJ mana.
A inda layi ni batun izini ma babu shi, ni gaba ɗaya na gaya ma ba su mun ba kuma ba za su mun ba.
Na sani ranka daɗe, amma a ba mu wannan daman na zo da DJ ko so ɗaya ne a gane.
Saboda ba a irin wannan rayuwa kowa sai ya ce sai ya yi mulki, sai ya yi mulki. Duk wanda ka ga yana giggiwa ya zama shugaba, wallahi azzalimi ne, ba mutumin arziki ba ne. Kawai ku zo ku yi ta zaluntar mutane saboda rayuwa ta canja, kowa sai ya zama shugaba.
To, Salamu alaikum.
Amin.
Ha, to, mai girma ɗan gilashi, me yake faruwa?
Mata wallahi raina ne ni yau a ɓaci.
Shigowa ta na ji kana ta hayaniya, me yake faruwa, ya taɓa ka?
Wai mai unguwa ne izo.
Eh, wane mai unguwa?
Mai unguwa garin nan ɓata garawa yake ko menene fagwala ne ni
To, sai ka ce min mai unguwar Bagwarawa.
wai bagwarawa. Sai zo na bayar jaje izo min na rashin mai martaba tun da mun jima mun yi dogon balaguro.
Me ya zo yi? Eh,
Ya kuma taya mu munna sai ke min wani soki burutsu, wai ka san salsalan nan ta kakanninmu ce wai to yana nufin zai zama sarki kenan shi?
zancen banza zancen wofi. Haka ya zo ya ce muku?
Ce masa haka na ce da Allah dakata, mai unguwa kake ko wane ne? Ya za a yi ka zo da jaje kuma ka gaya min cewar kuna mana munna tunda sarki ya tafi sarki ya dawo tunda ya riga ya babbaya, sannan ka zo ka ce wai wai kuma kun biyo silar kakanninku da waye da waye.
Mm.
To in dai muna nan za mu bari biyo silar kakanninsu, to shikenan iya isu su za su yi sarautar.
Wane mutum?
Duk wanda kaga yana giggiwa ba bai iya ba ne, kawai so suke su zalunci al'umma.
To yanzu dai
Mu kuma ba za mu bari a yi mulkin kama karya a birnin Dala ba, sai dai in ba mana, amma duk wanda zai zo mana da shirme sai mun kau da shi.
shi ne matsalar su. To yanzu mai girma ɗan gilashi, mu ajiye wannan batu. Ka san mun kai kusan mako 3 ba ma gari mu ma.
Barakallahu fika.
Mun je ƙasar Wudil.
Naji, na ji, na ji.
To ba mu fi 'yan kwanaki da dawowa ba. Sai muka ji an ce ai kun dawo yau kuma.
Masha Allah. Gaskiya ne wallahi, Allah ya dada.
To shi ne muka zo bari mu yi muku barka da dawowa.
Masha Allah, muna godiya.
Sannan kuma ka san akwai maganganu da za mu tattauna da ku.
Barakallahu fika. Amma Allah ya sa ba irin wannan shirman kai ma ka zo min da shi ba.
Wato mai girma ɗan gilashi, bacin tafiyar ku, abubuwa sun faru a birnin Dala kala-kala.
No. Wallahi marasa daɗi.
Mun san cewa kuna son tambari.
Barakallahu fika.
To Allah ya taimaki ɗan gilashi, tambari dai ba a gidan turaki.
Masha Allah. A haba dai.
Sun rabu.
Masha Allah. To dama banda abin turaki.
Mm.
Matan manya ai ba na yara ba.
To yanzu gaba ta farko kenan.
Masha Allah.
Za mu je a dawo da tambari gidan ɗan gilashi.
Eh to ai kuma bara a yi haka ba tunda mu dattijai ne kuma masu faɗa a ji ne a wannan ƙasa tamu ta birnin Dala.
Mm. Mm. Mm.
Ai bai kamata a ce wani ya zubar ba wani ya ɗauka.
Wato a ɗan gilashi, abin da ba za ka gane ba.
Na'am. Mm.
Ita Tambari mata ce ta sarakuna ƙasaitacciya. Ko baka ji sunan ba ne ba?
Daidai.
Wato ɗan gilashi, ba dan amintakar da ke tsakaninmu ba.
Masha Allah.
Da kafin ka dawo garin nan za mu ɗauke Tambari mu kulle ta. To ka san turakar tamu ta cika, kuma ba mu da damar da za mu shaka wata mu auro wata.
Ba sai kai kwarkwara ba.
A'a, ba yanzu ba. To yanzu sai abu na biyu.
Na'am.
Bayan tafiyarka, mun je kwanaki Galadima, mun haɗu da shi shi ma.
Na'am.
Kan cewa akwai inda layi ɗan waje na da Hassan ɗan gurinka.
Naji, naji, naji.
To akwai kun ji labarin ma ɓullar Yarima ma dai kuwa ma?
To ai Yarima yana nan ko?
Adalla.
Yana nan cikin ƙoshin lafiya.
Ka san Abokan shi ne.
Barakallahu fika, ai dama da basaraki da attajiri ai aminan juna ne.
To nan muka
Malami ne ma dai suke dan jajja mana kulakuzan nan, su ma su shigo cikin mutu ba komai su zo sai a haɗa ilimi da arziki da iko.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To nan muka je, mai girma Galadima ya kirawo mu, muka tattauna, faɗa wata inda bai yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Ai shine dattijan takar, in an yi ba daidai ba a tsawatar, in an yi abin a yaba sai a yaba. Na san dattijan arziki kenan.
Wato mai girma ɗan gilashi, abubuwan da yake faruwa a birnin Dala sun wuce tunaninka. Kan taƙaice maka zance ma.
Na'am.
Turaki fa yanzu ya sosoce, ba a san ma inda ya nufa ba.
Kaga ku akwai wata angarata da na bashi ajiya. Allah ya sa tambarin nan bata tafi da ita ba.
To aiko mai girma ɗan gilashi kana cikin ruwa. Da wannan alkyabbar ta gabas.
Ba dai na gaya maka zo ba, Duk kaya An zo da kaya, ko kaya sun riga ni ma shigo.
An taho da su? To godiya muke, mai girma ɗan gilashi.
Daidai Madalla, da mun idar da lazimi kuma muka yi sallar magariba, bayan isha sai ka shigo mu ga me ya kamata.
Barin ɗana abin nema aka ce mai girma ɗan gilashin Dala, mai kuɗi uban matsiyata.
A to Allah ya rufa mana asiri.
To abin da alfarma Mun baka lafiya.
Allah ka mana sutura. Madalla, daidai muna godiya, muna godiya.
mun baka lafiya.
Ina aka tsaya ne akan maganar wannan yarinya DJ?
Yo, wani magana yarinya DJ inda lahi, kai da nake jira ka zo ka kawo min labarin yadda kuka yi da Yarima?
Inna kenan. Shi Yariman nan mutum ne mai wahalar sha'ani. To amma inna ina so ke daga naki ɓangaren, ita ma yarinyar nan ba kan wallasa ba ne, akwai taurin kai. Ina so ne na ga irin ƙoƙarin da kika yi, ni ina can gurin Yarima na gama nawa, ke ma daga nan ɓangaren kin shawo kan yarinyar nan, yanda kin ga muna zuwa sai mu cimma abin da ake da buƙata.
Kaga yarinyar nan ni na haife ta. Abin da na sa ta ta yi haka za ta yi shi. Abin da muke so yanzu, so muke Yarima ya amince da auren DJ.
Inna, idan dai mu muna mun numfashi a wannan gari namu, Yarima zai yarda.
Wai in tambaye ka inda layi, wai Yariman nan ya ma taɓa ganin DJ ne ko kuwa?
Inna kenan, ina Yarima zai wani ce zai ga DJ, mutumin da taurin kai, kana mai magana sai ya rinka wani mai komai carbina, ko kuma ya ce wai ina Hassan shine yake ja mishi aya. Shi fa duk wani abu da zai rinka hukumcewa wannan maganar ita yake yi.
Laifinka ne, yarinyar nan da ta aminta da kar ta aminta, kai yayanta ne, kai za ka sa ta a gaba ta fella wanka ka kai ta gurin shi, yadda yana ganin ta zai ji ta yi mai.
Inna kenan, amma hakan za a bi.
DJ, DJ, DJ.
Na'am inna.
Zo, zo, zo nan.
To inna.
Yarinya kin ki ba mu haɗin kai?
Ni ina ganin cewa dole fa sai an tankwara yarinyar nan.
Dole, gaskiya.
Kuma a san yanda za a yi. Ina wannan agwanan rigar nata na ƙasan kwaba?
Inna gani.
Yau wato ga ta nan ja'ira.
Ke abin da nake so da ke, ina so ki yi wanka iya wanka, ki shirya da ke da yayanki za ku je ku ga Yarima.
Inna wani yari me za mu je mu mai inna?
Ki shirya na ce, ba ra'ayinki nake buƙata ba, ba ke nake buƙata ki yanke hukunci ba.
To amma inna.
Ke to me inna tana magana ke kuma kina so ki dinga tsomo baki? Tunda inna ta ce dole ne ki yi biyayya, ki yi da'a, kawai ki ce to.
To ai gani nai me za mu je mi wa Yarima?
Ke wace irin mutum ce, ana ta nema a haɗa dangin sarauta, amma ke kina can kina nemo ki nemo mana wani kankamaye da babu wani abu.
Inda layi gano mana hanya. Jiyo mana.
Yanzu in na dai ki yi ƙoƙari ki gaya mata ta shirya kuma ta sa kayanta masu kyau. Ni idan na dawo daga dandali zan zo in ja ta, za mu tafi gurin Yarima.
Dolanta kamar an yi an gama mako. Ni ina ganin ma gwadona za ta saka.
A'a ba ina idan ta sa gwadonki ai faɗuwa zai ringa yi ina. A dai ba ta wa'yancan ɗin ta zira su a haka ina.
Wallahi ba inda zani.
Me kike cewa?
Cewa ne ni.
Ke me?
Ni
Ke ba ma san fayyar shakiyanci.
Ke wai manya ba sa gaya miki magana ki saurara ki ji? Mu ba yadda ki muke neman ki je ki shirya zuwa kamar kin je ne.
Kina ji ina? Wannan al'amarin da yake biyuwa na wannan yarinyar na kula fa taurin kai ne da ita. Amma a rinka banta a hankali, wata ran an dan mata faɗa, ki rinka dan shigar da ita ɗaki kina dan nuna mata waye Yarima, saboda yarinya ce mai son mai kyau.
Insha Allah zan lallaba ta inda layi kamar yadda kake buƙata.
Madalla inan mu.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, Dakadiya, Tamagariya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala, Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe Yarima birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.